Update namu na yau November 24th, 2024. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da haka, barkanmu da wannan lokacin. Kamar yadda kuka sani, wannan channel na Musti Tech TV ta ɗauka nauyin kawo muku abubuwan da suka shafi crypto da dai sauransu, news about crypto da ma abubuwan da ke faruwa a Telegram ɗin da dai sauransu. Wanda suke ciki sun riga da sun sani. Major gobe da safe za su tsayar da withdraw zuwa exchanges na airdrop. Ku tabbata kun yi kafin ƙarfe 9 na safen gobe kenan. So duk wanda ya kalla wannan bidiyon ya taimaka ya tura ma ɗan uwansa ko kuma ya tabbata ya sa a status domin wasu su karu. ONS wato ONUS ke ONS last day ONUS wato ONUS kenan, but abin da yake da muhimmanci yanzu ga wanda suka yi wannan mining ɗin na ONUS, kowa ya ƙoƙari ya tabbata ya yi connecting na TON wallet ɗinsa kamin lokacin da za su gama. Idan kuma daman ka riga ka yi shi kenan, sai a jira lokaci sannan a ta addu'a. A kamar yadda kuka sani, daman kwanaki na kawo wannan mining ɗin a cikin group ɗinmu. Wanda suke cikin group ɗinmu suna riga ku samun update, ku da ke TikTok da wanda suke YouTube gaskiya. Saboda na fi ɗaukan su da muhimmanci sosai don TikTok ba wani posting nake ba. Major distribution ongoing on Bybit. Major da an fara distribution ɗin shi yanzu haka a Bybit, already an fara tura mutane, wanda ya yi zai iya zuwa ya duba. OGC har yanzu ba su dawo daga snapshot ba, idan suka dawo kowa zai ga allocation nashi. Allah ya sa mu dace. AZ Coin KYC, ku je kowa ya update na application ɗinsa a Play Store, ku shiga ku duba ko sun ba ku daman KYC. Idan ba su ba ku ba, sai ku ɗan jira. Hold ART tightly now 0.88. Wanda ke da kuɗi yake da hali ya je ya siya wannan coins ɗin na Hold, yana da matuƙar amfani kuma zai taimaka insha Allah za a samu alkhairi sosai, ana sa rai zai tashi sosai. A wannan su ne upcoming token generation event wanda za a yi listing, muke za a yi listing a cikin wannan November ɗin. Saura kwana 7 yau November ya fita, ko 5 ne ma ko 6 ne. So cikin wannan kwanakin za a yi listing ɗin su wa'innan coins ɗin ƙwara bakwai ne ko biyar. So akwai Wallet Connect, akwai Planar, akwai Major, akwai Moongate, akwai OGC, sannan akwai Lamina One, sannan akwai Zion, sannan akwai Supra. A update mu na takwas suke cewa if you are yet to withdraw your major tokens, please do so to now. In ka san baka yi withdrawal na major ɗinka ba, ka tabbata ka je ka yi withdraw ɗin shi kafin ƙarfe 9 na safen gobe kenan. Yau a November 24th, wato on 25 5th November, wato 25 kenan, za a kulle ƙarfe 9 na safe ga agogon Najeriya kenan. Emergency announcement: when typing a lightning bolt to mine Pi. Wannan emergency announcement ne da Allah duk wanda ya receiving wannan news inda hali ya tura wa mutane saboda su ma su amfana. Wannan emergency news ne a waɗanda suke mining ɗin Pi. Akwai wani issue da ke faruwa idan ka shiga mining da ka yi mining na Pi, za ka ga ya sa maka ya fito maka da wasu option ƙwara biyu. Ya ce maka, "Do you have multiple accounts?" Zai baka option ƙwara biyu, yes or no. Kai kuma ka zaɓa no, kar ka yadda ka ce yes. Domin idan ka taɓa yes, za su fahimci cewa kana da account biyu in dai kana da shi kenan. Sannan ko baka da shi ma, kai ka ce musu kana da, to me za su ma? Banning ɗinka kawai za su yi from mining wai har na tsawon shekara 20. So Allah ya nuna mana lokacin da rai da lafiya. So shekara 20 ai is not easy. So gwanda kawai yadda za a yi ka tabbata ka taɓa no, sannan kuma ka yi sharing ga 'yan uwanka domin su ma su amfana. Update ɗinmu na 10 yake cewa Blum sun ce kowa zai samu allocation amma ba zai yi yawa ba saboda supply nasu 120 million ne. Ku yi hanzari ku tara Blum points. Insha Allah shi ma akwai abin da ake sa rai. Yescoin mai yellow, komai na tafiya, matuƙar mutum baya so a yi asarar abinsa to ya kasance ya yi connecting na wallet tasa na Yescoin. Kun san ranar sun yi snapshot amma testnet ne. To kowane lokaci za su iya snapshot na gaskiya don kowa ya yi connecting nasa. A Litarian Network za su yi listing on 28 November, CEX.io airdrop listing on token generation event December 2024. Kamar da na faɗa muku, cikin December ɗin nan shi ma akwai shagali domin gaskiya akwai coins coins da za a yi listing insha Allah. Kun ga CEX.io su ma suna ciki, wato SEX kenan. Kwanaki akwai wasu abubuwa da ake mishi, wato irin KYC ɗin shi, insha Allah shi ma za mu bidiyo a YouTube channel ɗinmu za mu sa insha Allah. Wanda ba suke buƙatan wannan group ɗin, link yana profile. A link na profile. A update ɗinmu na 12 yake cewa da Bitcoin sun fitar da sanarwa, suka ce aminci da jama'a suka musu, wato su ne ginshiƙin wannan project ɗin nasu kenan. Suna nufin a mutane su ne suka gina project ɗin, sun taimaka musu, sun ba da gudunmawa sosai. Update ɗinmu na 15 yake cewa biggest exchanger dai sun mana ƙarya don sun ce a yau za a yi listing na TapSwap kuma har yanzu shiru. Sidekick, kowa ya abin da ya dace saboda season 2 na Sidekick project ya zo ƙarshe zuwa gobe da misalin ƙarfe 1 na rana agogon Najeriya. Sun ce a jira su Sauran bayanai yana nan tafe. Ton Station, dole sai ka yi waɗannan abubuwan guda huɗu sannan za ka zama eligible, sannan kuma za su baka wannan token ɗin nasu mai suna Sun. Na ɗaya, connecting wallet. Na biyu, sai ka sa musu TON 0.5 in kana da hali. In baka da hali, ka ƙyale su. Sai ka yi joining channel ɗinsu ta Telegram, sannan ka yi posting ɗinsu a X, Twitter kenan. Yau a saura kwana ɗaya su rufe. Sun ce idan mutum bai cika sharuɗɗan ba, ba za su yi burning ɗin token ɗinsa. So idan dai baka da hali, ka basu su yi burning kawai don bai da wani amfani. What me za ku yi da 0.5 na mutane? Idan har baka tara a point da yawa ba, to kada ka je ka saka wannan kuɗin na, kada ka yadda ka sa wannan abun TON ɗin. Yau ce rana ta ƙarshe ga duk wanda yake mining na Onus Tap. Tun da nake muku bayani akan Onus Tap, Onus Tap, Onus Tap. Idan kana da task, ka je ka cinye shi. Idan kuma ka gama, alhamdulillah. On 29 November za a yi listing. Allah ya sa mu je alkhairi. Ga TapSwap code nan ga wayanda suke buƙata, za su iya zuwa su yi. Sannan a mining yanzu muka fara. In dai ba zan daina saka data ba a wayata ba, to ba zan daina mining ba saboda community. Masu sharing, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi, Allah ya sa ku gama lafiya. Sannan masu buƙatan joining group ɗin nan, link na profile ɗina. A daidai nake cewa wassalamu alaikum. Ni ne naku kaman kullum, Mustapha Sani. Mu haɗu a next video.